Sunana Idris Abdullahi Kawu, aka fi sani na da Idris Falken Kaza. Ita kalmar falke kalma ce da ke ma za ki iya zama falke. Kalma ce da kowa yakan iya lanƙaya wa kansa sai ya zama abin da yake so a kai. Saboda haka a kan kaza na zama falke. Gundarin kalmar falke duk Bahaushe ya santa. Wannan shi ne. An kasa warware matsala. Littafin Na Bi Dare abin da yake nufi, littafi ne na abin da baka nan yake faruwa sai ka bibiye shi. Kuma ana bibiyarsa ne da daddare. Saboda haka kawai na bi dare na gano matsalata. Bahaushe ya ce kowa ya bi dare zai menene ne? To dai gashi nan dai karin maganar. Kaza ta ce take mutuwa, kuma biyu ne a haɗe, ɗaya yake mutuwa ɗaya baya mutuwa. Na kasa gane dalilin da ya sa ɗaya yake mutuwa ɗaya baya mutuwa, a hali abincinsu da ruwansu da komai iri ɗaya ne, a haɗe suke. Kaza ce mai ƙwai, ja da baƙa. Ja take mutuwa, baƙa ba ta mutuwa. Don me yasa? Kuma sai da daddare, da rana ba ta mutuwa. Don haka kuwa sai na bi dare na ga me ya kashe ta. Na kuma bi dare na ga abin da ya kashe ta. Don haka karatu ne da ƙalubale akan masu tahowa, bari a gane musu abin da aka gano. Ni ne na bi dare. Saƙo ne ya fito mabayyani. Da take mutuwar na kai veterinarian da wanda suka gaba da ni a sani da manya, kowa bai ba da amsar da na gamsu ba, na gane hujjarsa ba ta gamshe ni ba. Kawai daga ƙarshe na ce to don me yasa ni in je in zauna man ga me yake kashe ta. Shikenan na shiga ɗaki na zauna ƙarfe 9 na dare ban fito ba sai asuba. Kuma ina zaune abin da yake kashe tan ya zo na gani an fara mutuwar har na gano dalilan da yasa take mutuwa. Ashe ɗabi'ar ja da baƙi ba ɗaya ba ne. Halin ja da baƙi ba ɗaya ba ne. Sun yi tarayya ne wajen gasa. In ɗaya ta ƙwai a nan ɗayan ma ta ce ni ma a nan zan. In ɗaya ta ci abinci a nan ɗaya ta ce ni ma a nan zan ci. In ɗaya ta sha ruwa a nan ɗaya ta ce a nan. To ƙarfin ruhi da lafiya na baƙi ya fi na ja. Garin wannan gasar sai ake hankaɗa ja ya mutu ko ya yi wani abu ya mutu. So kin ga ba abu ne da na yi karatu ne research a takarda a littafi a makaranta aka koya ma ba. Har na gano tsakar dare na ringa raba su, na bi kwana uku huɗu ina wannan ɗabi'ar sai da na raba su. Kajin a lokacin sun kai 9,000 10,000. Har da na gama kuma na dawo na zauna sai na ga baƙa tana sha'aninta ja tana bacci. A nan na gano cin su daban, shan su daban, rayuwarsu daban, waye waye waye. So saboda haka duk rayuwa ce da aka yi ta ba ta rana ba. Kawai gari zai waye da ke da mai gadi a ce ta mutu, maciji, jaɓa, gafiya, ba ta da kyau. Matsaloli da yawa duk ba a nan take ba. Ɗabi'a ce baka santa ta wannan abun ba. To saboda haka ta sa ma ni tsakanina da kaza yanzu kusan akwai yarurrukan da ko ɗabi'un da za ta yi nakan gane saƙo kaza take nufi. Shikenan littafi ya ɗaura har ya je da na bi dare ko kuma kun bi rana. To abin da aka yi ta'alaƙi da shi ko yau a labarai na federal na ji hukumar gona da dabbobi za ta kawo agaji ga mara tsuntsaye. So shi sanyi abin da ya sa hankali ya fi karkata a kansa abu ne da yake zuwa da guguwa ta iska. Cututtukan kaji masu illata kaji masu tasiri a kan kaza sun fi faruwa ta cikin iska. Ko rigakafin su ma virus ne, harkoki ne na su shaƙa a numfashi. To saboda haka sai aka karkata a kai. To a muhalli na kuma ka iya ka goge a kowane lokaci ba damuna ba sanyi ba zafi. To ni a mahangata ma damuna ta fi sanyi matsala. Shi sanyi abin da ake so seti ɗaya ne. A yau aka seta ɗakin kaza yanayin da take so da abin da take so control ne kawai. Saɓanin na damuna an yi rana na buɗe, hadari ya haɗo, an yi ruwa na rufe, kuma ƙasa ya tsatsafo da raɓa. Kin ga matakan kala uku ne a rana ɗaya. Sanyi ko yau ba za a yi miki ruwa ba, ba za a yi miki rana ba, kawai sanyi ake miki. To abin da nake kira nake cewa sanyi kaza ta fi lafiya.
Duk cututtukan kaza suna faruwa ne ta ciwon kaza biyu ne mai ƙarfi: mura, kashi. Kashin nan yana faruwa ne ta hanyar raɓa. Muran nan tana faruwa ne ta hanyar iska. Ina fatan kin gane. To saboda haka idan kika kalli damuna ta ƙunshi wayannan abubuwan, a yi iska, a yi raɓa, a yi waye. Amma shi sanyi idan kika kiyaye, kaza ba ta ciwo da yawa ma in dai ka bi ƙa'idarta. Ciwon lafawa ma yake in dai da sanyi, saboda daman ɗabi'arta mai son yanayi ce. Ƙasashen Turai da muke koyi da su suke da kajin nan, wata ƙasar ma ba a rana kuma suna da kajin, ƙanƙara ake yi. To ba ma duk wannan ba, kajin da ake kunna air condition, AC fa, a AC suke. Duk yawancin duniya da ta ci gaba yanzu, China da ta shiga America ta kashe farashin kaza a dala ƙasa da 13 maimakon dala 15. Kaza China a air condition take. Ina bin abin su har gayyata ta sun yi. Ba ta da alaƙa da hasken rana, a air condition take. Ke kanki in kika shiga gun zai dame ki. To kuma ya ita ta rayu a ciki, sanyi ne ko zafi? Sanyi ne. To saboda haka a gane matsalar sanyi kawai a kau da shi, sai a fita daga barazanarsa. Ya zama duk yanayi ya zo a zo a yi wayewa da makiyaya hankali da kai da waye, mutum ya gane. Kamar ni yanzu, da zafi da sanyi da damuna duk kiwo iri ɗaya nake yi, sai dai na canja salansa. Yau zan hura wuta, gobe zan buɗe iska. A gona ta har ruwa ana yi, na yi sprinkling na in ma rana ta yawa zan kunno ruwan borehole ya jiƙa gidan kamar ruwan sama. Kin ga lokacin zafi kenan, me na gayyato? Sanyi. Ashe sanyi yana da tasiri ma a cikin kiwo da mutane suke gudunsa. Kawai ya kamata dai a kiyaye, a gano yadda yake, sai a yi maganin abin. In baka gane ba, kawai ka zo a yi ma bayani. Da an ma bayani, in baka gane ba sai a ɗauke ka. Ni bambanci na, ba abin da zan gaya miki da yake wai a takarda ne kawai, a'a, zan ɗauke ki kuru-kuru in nuna miki shi. Dan yanzu kina kiwon kaza 200, 300, 1000, 5,000, kin kasa gano matsalar ki, kuma ke abokiyar kasuwanci na ce, sai in ce duk kwantar da hankalin ki, zo mu tafi gona. Idan na kai ki sai ki ga ma uwa za ki iya yin irin wannan, to duk matsalar ki za ki ganta a ciki. Wani abun ma sai ka gani kake solving ɗinsa. To, shawara ta da kiwon kaza, sana'a ce da ta zama an ma ce ba sana'a ba, shine takaicin. Ba ma a ganin ta a matsayin sana'a da daraja, wai mai kiwon kaza, sana'a kaza, an sha gayin kiwon kaza ba sana'a ba ne. To, eh, wanda ya faɗa yana da gaskiya, saboda ba za gwara ka siyo ka ɗauki kuɗinka a kwari kai odar atamfa ko shadda ka kawo gona, dan miliyan 1000 ki sa a kaza wata sati 3 su narke, ba abin da ya fi shi sauƙi. Kamar ki hau mota ne da gudu taya ta fashe, ko ta miliyan 1000 ce, kin san me zai faru. So haka take a kaza. To amma wanda ya kai kansa, wanda ya riski kansa a wannan abin, zai ga ba sana'a ba ce. Amma in kayana ne a kasuwa, in ma ba a siya ba yana kulle. To shi abin da aka ce miki mai rai ne kuma ake so ya rayu, kuma aka ce ki ɗabi'anci ki karɓi rayuwarsa wadda ba taki ba ce, kamar ɗa ne uwarsa ta haife shi. Yanzu kamar kaza ta yi kwanci, ta ƙyanƙyashe, ta sa a bargo, ta lulluɓe shi na jikinta, ta ɗauko hatsi, ta koya mai cin abinci, ta koya mai shan ruwa, har ya kai matsayin yaye, kika ce da aikinta za ki mata, kuma ba jinsin ki na mutum ba, da dabba. To gaskiyar magana zama bai kama ki ba. Ni shawara ga masu kiwo da nake son ba su, ga wanda yake so kiwon sa ya ɗore, ka zo a yi maka cikakken bayani. Mu ba biyan mu za ka yi ba. Ba so muke mu ce wai ka zo ka yanki fom ko ka yi waye ko ka yi waye, a'a, duk ba a zo gurin ba, ba sai kai wannan ba. To ai kuɗi aka zo nema da kai, ashe ba gina ka ake so kai ba, ai ba ka gane ma matsalar ka iya. Sannan in ma wani abu ne da kanka da kanka za ai ba yanzu a kamfanin mu me mu ba ma yi ba, abin da ba ma yi ba sai an ce kai ba, amma sai ka rayu mu ma za mu rayu, sai ka iya mu ma za mu iya. To saboda haka mai kiwo dai ya zo a bashi ƙwararriyar shawara wadda abin da yake da shi ya iya, a ɗora shi a inda bai sani ba, ya faɗi kuma me yake bashi tsoro. Kana faɗa abin da yake baka tsoro, za a ce to ai abu kaza ne, yi kaza zai daina baka tsoro. A nan shi kansa zai zama wani likitan, tunda fasaha ce, kimiyya ce. Akwai abin da na yi research a kai, in na gaya miki ke kanki yanzu sai kin yi shakku, da layin aka zo sai a gwada miki kuma yayi ya faru.
Na tambaya an hana ni ba da ansa, na ce to ya ba kansa da kansa ansa. Ƙarƙari da asara, to bari na aikata ya zama ni na kiyaye 'yan baya da za su zo.